Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 35. Lemon ya fara buɗewa ya sha, daɗin ya ratsa su har da su rufe ido. Sai da ya sauke kana ya ce, "Ummani, wai har kin fara lemon?" Ta ce, "A'au, ba fa ka zo ba tun da na fara ba ko? Ai lemo dai in faɗa maka gashi nan yana ta jan kasuwa, alhamdulillah. Wannan ɗin ma Allah ne da rabonka. Dan dai ta riga ta ɗauko maka ne, amma na ƙawata ne na ajiye mata za ka tafi mata da shi." Suka shiga hirarsu shi da Ummani, nan yake shaida mata ta taya shi murna kuma ta faɗa wa Abba wani maƙocinsu ya ɗauke shi yaron shago, zai ke zama a shagon kullum tun safe har dare. Babban shago ne, su uku aka saka a ciki amma shi ne oga, don mutumin ya damƙa masa ragamar komai. Cikin nuna jin daɗi Ummani ta ce, "Amma kuwa na ji daɗi Nazifi, kai ma sha Allah da wannan albishir a ranar Juma'a babbar rana, Ubangiji ya sa hanyar arzikin ce, Allah ya ba da sa'a ya shige muku gaba. Wallahi na taya ka murna sosai. Allah ya kauda fitina da idon maƙiya." Shi ma cikin nuna jin daɗin addu'ar tata yake amsawa da amin. Yana daɗa gaya mata yadda tsarin shagon nasu yake. Kayan kwalliya ne da kayan jarirai a ciki. A ɓangare na kuwa bayan farin ciki har da tausayinsa na ji ya kama ni. Domin kusan wata 3 kenan yana fafutukar neman abin yi. Domin tuni jarinsa ya karye, yanzu babu sana'ar da yake yi, yana gida kullum sai dai ya fita ya sha iskar gari ya dawo. Lokacin da Abba ya siyo wa Yaya Al'amin ice har da shi ya raba musu, amma yanzu babu. Idan yana bani tarihin rayuwarsa a irin gwagwarmayar da ya sha, har ƙwalla nake yi masa saboda tausayi. Namiji ne shi mai ƙoƙarin neman na kansa, sai dai Ubangiji bai sa masa nasibi a neman nasa ba. Yana da jajircewar nema, amma kuma da ya fara abin sai ya lalace masa. In jari ya zuba sai ya karye, haka kuma in kasuwa ya fara zuwa sai wani abu ya gifta a kasuwancin ya lalace. Idan tafiye-tafiye ya soma zuwa gari, ita ma tafiyar sai ta tsaya masa. Sau tari wani aikin shine silar nema. Sau tari wani aikin shine silar neman Sau tari wani aikin shine silar neman musu shi da ‘yan uwansa, amma kowannensu sai ya samu ci gaba, shi kuma sai ya koma baya a kullum. Sai a taƙaice ma, kai a taƙaice ma idan ya sa hannu a kasuwancin da ba nasa ba, sai kasuwancin mutum ya lalace. Shi yasa ya fi ganewa duk abin da zai ya kasance da nasa ne na kan kansa. Har yakan cewa ina ma a ce ya yi karatun boko ko da iya sakandare ne watakila da ya rage zafi. To amma a hakan ma alhamdulillah, tunda a ɓangaren addini dai zai je lahira da shi babu ta inda aka bar sa. Kuma ya san komai lokaci ne, yana addu'a haka Allah, yana addu'a haka kuma iyayensa su ma suna masa. Bayan sun gama magana da Ummani ta miƙe tana ce masa, bara in yi in kammala girkin nan, ka tafi wa da ƙawata tuwon nan, kai ma kuma ka samu ka ci. Har ta nufi kicin kuma sai ta dakata tana cewa, kaga kuwa ma yau idan ka ci gyaranta a karatu, wallahi ka zane ta domin yawo. Ka zane ta domin jiya yawo ta kaɗa suka tafi da 'yan islamiyyarsu, ta ja min faɗa wurin abbanku. Da sigar tsokana na ce, ai yaya, da sigar tsokana na ce, ai yaya da har za mu biyo maka. Sai Safiya ta ce muna zuwa za ka fara mana wa'azi. Sai na ga yanayinsa ya canza ba kamar yadda muka saba da shi ba. Banda haka da yadda na yi maganar nan da ya bani amsa daidai da maganata. Haka yake shi kam wajen zaro mai da martani. Ka faɗi ɗaya ya faɗa maka 30. Ga iya baƙar magana mai saka mutum cikin mai saka ga iya baƙar magana ga iya baƙar magana mai saka cikin mutum ya ƙulle saboda dariya. Gara zama ne na fuskance shi sosai, domin kuwa idan har na gansa a irin wannan yanayin to akwai matsala. Domin shi mutum ne mai raha, in har ka gan shi saɓanin walwala to tabbas akwai damuwa babba. In ma ciwon ƙafar Iyam ne, in ma kuma a gida babu abin da za a ci, sai da kuma ya fita, sai dai kuma sai idan ya fita ya yi buga-bugar da ya saba. Kallonsa nake sosai da nazarin son fahimtarsa. Na san abu ɗaya daga cikin abubuwan da nake tunani. Idan Iyam ce jikinta ya tashi, shigowarsa za Idan Iyam ce jikinta ya tashi, shigowarsa za su yi magana da Ummani.
Aikin yi kuma yanzu yake murna. Aikin yi kuma yanzu yake murna sannan kuma da faɗin albashinsa. Aikin yi yanzu kuma yake murna. Aikin yi kuma yanzu yake mana aikin yi yanzu yake murna da mana albishir ɗin ya samu wajen sana'a. To menene matsalar? Hannuna na saka na firfirta idona. Hannu na saka na firfirta idonsa ya ƙifta daga kafe wuri ɗayan da ya yi. Lafiya yaya? Ya sa hannu ya shafi fuskarsa kana ya ce, lafiya lau, ɗauko kayan karatun naki da sauri ina da uzuri. Kallonsa kawai na tsayaye, sai ya juyo yana kallo na fuskarsa babu wani annuri. Fuskarsa babu wani annuri ya ce, baki ji me na ce ba ne? Na ji yaya, kawai na damu ne da canzawar yanayinka cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma sai zuciyata yau duk bata yarda da lafiya ɗin kake ba. Yanzu dai ki ɗauko littattafan mu yi abin da ya kamata. Na miƙe jiki a sanyaye na wuce ɗaki na dawo da jakar littattafai na sanye kuma da hijabi na. Darduma na zo da ita na shimfiɗa na yi zaman karatu ina fuskantar sa. Bismillah ya fara muka shiga karatun ina jin daɗin karatunsa sosai. Duk daƙiƙancin mutum sai ya ɗauki darasi a wajensa sai kuma ya zauna a kansa. Bai yi min wani ƙari mai yawa ba, na ji yana rufewa da addu'ar tashi. Na yi saurin cewa, yaya ko rabi fa ba me ba, kuma yau littafi ɗaya za a yi? Eh, gwara mu yi kaɗan ɗin, ba zan shiga lokacin wani ba. Sai kuma ya kalli agogon ƙurƙurar wayarsa da nake tsokanarsa da ita, ba tare da ya dube ni ba ya ce ƙarfe 5:30 yanzu. Duk inda yake yana kan hanyarsa sai ki shirya. Furucin nasa ya sa na ware ido ina kallonsa da kyau, duk sai na ji zuciyata babu daɗi sam. Sai na yi tunani. Domin tuntuni ya ce na ɗaukar masa alƙawarin ba zan tsaya ina ba wani namiji fuska ba, ba zan tsaya kula-kulan samari ba, kuma ba zan tsaya zance ba da duk wanda ya zo wajena ba. Kuma waccan shekaran jiyar kawai sai ya zo ƙofar gida ya tarar da ni da baƙo. Dama tun a lokacin na ga yanayin yadda yake gaisawa da baƙon nawa, sam bai jin daɗin ganin mu tare. Sam bai ji daɗin ganin mu tare ba, ni ma kuma bai san ba a san raina na fito ba har na tsaya da baƙon. Hasali ma ranar na fara ganin sa, kuma bisa umarnin kaka. Shi ɗin yaya ne a wurin Safiya. Shi ɗin yaya ne a wurin Safiya, dan ɗan yayar mamansu ne, saurayi ne ba wani babba ba. Air Force ne, yanzu haka yana Cross River can yake aiki, sai lokaci zuwa lokaci yake leƙo ganin iyayensa. Wai yana ganin ranar mun je gidan su Safiya shine maimakon ya fara tuntuɓa ta, kawai sai ya wuce wajen kaka kai tsaye. Kuma zuwan ma aka ba shi dama har da manyansa. Abba ya gaya masa cewar ya yi haƙuri ba Abba ya gaya masa cewa ya yi haƙuri ya sanar da su gaskiya akan ba yanzu zai aurar da ni ba. Amma sai ya ji ya amince zai jira ni zuwa duk lokacin da aka ɗiba masa. Shi dama ko da auren aka yi yanzu zai bari na yi karatu, ba zai hana ni ba, ko da a ce aiki ne ma. Kaka ya ce to shikenan sun bashi, amma da sharaɗin babu waya babu zuwa zance har sai lokacin da aka bashi izini. Amma ya san da cewa sun bashi sa'ida, ya ce ya yarda ya amince. Wan mahaifinsa ya dage akan za su ba da kuɗin aure, dole haka aka karɓa ₦100,000 ba don son ran Abba ba sai don amincewar kaka. Shi ne ranar da ya zo gidanmu wai na gansa. Safiya wani irin faman koɗa min shi take, wane yadda na aure sa. Wane yadda na aure sa, ana yi sai ƙasar da na zaɓa, kuma mahaukacin kuɗi ne da shi. Ya iya bala'in soyayya waye waye ɗinta, ni har ta ban haushi. Na ce ita me zai hana ta aure shi? Sai ta ce ai dan ya ce baya sai ta ce ai ba dan ya ce baya son ta ba ne. Sai ta ce ai bai ce yana son ta ba ne. Da ya ce yana son ta da na ga yadda ake auren miji na kece raini. Ni dai ranar da kuka na fita, fuska babu yabo babu fallasa muka gaisa. Tashin farko kuma tambayar da ya yi min wai in faɗa masa ya yi min zan iya auren sa? Idan ba zan iya auren sa ba, To ba zai shiga haƙƙina ba, zai haƙura ya ba wasu dama. Ko da na ga ya fara magana da iyayena saboda hakan shine mutuncinsa. Amma ko kuɗin aure da aka bayar dama an ba da ne bisa sharaɗin idan na ce ba na son sa za a mayar masa da kayansa. Ni dai kai na ɗaga masa na amincewa kawai, don ko fuskarsa ma ban iya tsayawa na kalla ba. So ɗaya zan iya ce, abu ɗaya zan iya cewa fari ne mai matsakaicin tsayi. Muka gama gaisawa sama-sama yana faman gabatar min da kansa da tarihinsa. Yana aikin yi min tambayoyi. Ni dai ina jin sa kawai, zuciyata a matse take babu daɗi. To amma ya zan yi? Ni ko da na ji waye shi ma kuma na gansa a gabana ko kaɗan ban ji ina son sa ba. Haka ban ji ina ko kaɗan ban ji ba na son sa ba, haka kuma ban ji ina son sa ba. Ni dai kawai na san cewa ina ƙaunar zaɓin Abbana, kuma zan koya wa zuciyana son zaɓin Abban na ko da a ce zan cutu, ko da zan mutu ta silar haka. Wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina ba tun yanzu ba. Na shirya zama da duk wanda Abbana ya zaɓa min a matsayin mijin aure, ko da a ce ina da wani wanda nake matuƙar so a gefe. To balle ma yanzu babu kowa da nake so a cikin zuciyata, babu wani da nake hasashen aure. Don haka na san da sannu zuciyata za ta amshi soyayyar Lieutenant Salim Sadiq Oluwa. Idanuna suka yi narai-narai. Idanuwana suka yi narai-narai na shiga wallacewa yayi Nazifi. Allah yayi ko ranar da ka zo ka tarar da mu. Ban san da zuwansa ba, ina zaune ne fa kawai kaka ya ce na je ina da baƙo. Ina jin nauyin faɗa maka ne shi yasa ban san yaya Imam zai maka maganar ba. Kansa ya gyaɗa alamun ya ji, bai ƙara cewa da ni komai ba. Na yi shiru ina jin kamar zan saka kuka. Sai bayan wucewar minti 10 kana ya kalle ni ta gefen ido ya ce, yana sosa gemunsa ya ce, ki yi wa Umma magana zan wuce. Na maƙe kafaɗa da cewa, to yaya baka daina fushi da ni ba? Fushi kuma akan me? To yaya idan ba fushi ba ne, ɓacin ran saman fuskarka na menene? Kar ki damu ƙanwata, kawai ban da muhimmanci ne yanzu a wurinki. Matsayina kuma ya canza tun da kika samu abokin rayuwa. Ji ne kamar in sa hannu in toshe masa baki, amma babu damar haka. Ka yi haƙuri don Allah, kai fa yayana ne, muna tare har abada. Kai mai aurar da ni ne, kuma ni wallahi Allah matsayinka bai canza ba a wurina. Ya kike wallacewa bayan ga zahiri, idan da ni ne duk yadda nake kafin na fita wajen sai na kira na faɗa miki. Idan da da ne a duk yadda ake ciki kafin ki fita wajen sama sai kin kira ni kin faɗa min. Karo na farko da baki nemi shawarata ba ai shikenan nagode. Ka yi haƙuri yayi don Allah, ba ni da wani zaɓi ne, amma ai ka ce kai zaka taya ni zaɓar mijin aure, idan bai yi maka ba shikenan. Murmushi wanda bai kai har ƙasan maƙoshinsa ba ya ce, ya yi mana ƙanwata, ai yana da kuɗi kuma yana da kyakkyawan aikin yi, yana da wurin ajiye ki. Zai iya riƙe mace ko kuma yanzu zai iya riƙe mace kuma ko yanzu aka ce ya fito ya kawo lefe sannan zai kawo, kuma sannan zai iya riƙe mace kuma ko yanzu aka ce ya fito zai kawo lefe kuma a shirya biki cikin ƙanƙanin lokaci. Aka ce ya fito zai kawo lefe kuma a shirya biki cikin ƙanƙanin lokaci. Babban ma'aikaci irin wannan ba abin yarwa ba ne. Na ɗan juya idona ina jin wani iri a cikin raina, na dakatar da shi da cewa ni duk ba wannan ba ne, miji mai nagarta nake so, mai ilimin addini. Tarin dukiyarsa bai dame ni ba, ni dai ya so ni kawai da duk zuciyarsa. In dai akwai rufin asiri da za mu ci mu sha mu zauna a kowane irin muhalli ya ishe ni. Kuma kaga shi fa ban san ya halinsa yake ba, ban san ɗabi'unsa ba, ya addininsa yake, nagartarsa take. Kuma su irinsu ka san matansu ba sa son kuma su irinsu ka san matansu ba sa ba su lokacinsu saboda irin aikinsu. Ni kuma mijina lokacinsa, soyayyarsa, yardarsa da kulawarsa nake biɗa. Ni yaye miji irinka kawai nake so, ka yi min addu'a Allah ya sa shi ma Haka yake. Shirinsa ya sa na ɗago ina kallonsa. Na ce, "Yaya?" Sai kuma na rasa abin faɗa. Ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya ce, "Kin san menene?" Na girgiza masa kai alamar a'a. Ina tsoron rabuwa da ke ƙanwata saboda na yi sabo da ke fiye da tunanin mai tunani. Na karyar da kaina na ce, "To me zai raba mu kuma? Aure fa kawai zan yi." Aure ne kawai? Tunaninki mijinki zai yarda da alaƙar mu ne? A irin wannan shaƙuwar tamu? Ko ni ina tsananin kishinki balle mijin da zaki aura, miji ma irin wannan mutumin. Daga lokacin da kika yi aure Sa'ida, duk wata alaƙa da ke tsakanina da ke ta rushe, babu ita. Tsorata ne na ja baya saboda yadda ya furucin cikin fushi, yayin da kuma da ban taɓa ganinsa a ciki ba, yanayin da kuma ban taɓa ganinsa a ciki ba. Kawai sai hawaye ya fara sako min, na sa hannu ina gogewa ina ce masa, "Yaya, ni dai baka son sa. Yaya, in dai baka son sa zan haƙura da shi, ni bana son abin da zai raba mu. Ban zauna da shi ba, ban san waye ba, amma daga yanayin da na gansa ni kaina zan iya zaɓa miki shi. To amma bai yi min ba. Idan na ce ba na son aurenki da shi, ya zaki da su Abba? Ni ma ban sani ba, amma ba zan iya jure zaɓin. Ni ma ban sani ba, amma ba zan iya bijirewa zaɓinsu ba. Zan faɗa masa ya ce ya janye. Yaya, zan fasa aurensa in har alaƙarmu da kai za ta taɓu." Na faɗa haka ina kuka sosai, kuma kawai sai gani nai ya miƙe ya zura takalmi ya fice. Ummani ta fito ta same ni durƙushe ina kuka, ta shiga tambaya na dalilin kuka. Ni dai ko da na ɗago ido na zube a kanta sai na rasa amsar bata, domin ni kaina ban san dalilin kukan nawa ba. Na dai san kawai zuciyata babu daɗi. Ta matsa min da tambaya, ban san lokacin da na ce bata ba. Yaya ne ya ƙi min ƙari saboda ya ci gyara na a karatu. To ai maganin ki Sa'ida, jiya kaf baki duba karatunki ba. Ba na so ki fara saka wasa a karatunki wallahi. Kuma ai da gaskiyarsa idan kin yi kuma ai da gaskiyarsa idan kin iyaye miki ƙari. Yanzu yana ina? Wai ya je ya dawo, na faɗa ina goge hawayen fuskata. To ga abincinsa nan idan ya zo ya tafi da shi. To ga abincin nan idan ya zo ya tafi da shi. Nasa yana cikin ƙaramin flask. Na ga magariba ta yi, ba lallai ya tsaya ya ci a nan ba. Babbar kurar kuma ya kai wa Iyam. Ni zan shiga ciki zan yi lazimi. Tana gama faɗin haka ta wuce ɗakinta. Na fi ƙarfin minti 10 zaune ni ɗaya ina ta jiran ko zan ga zai dawo, amma shiru. Tashi ne na ɗauki ledar kayan abincin na shiga ɗaki. Na je ɗakin Ummani na ɗauko wayarta na dawo na zauna na kira wayar tasa har sau uku bai ɗaga ba. Daga ƙarshe na yanke shawarar tura masa message. Sai dawo min da reply ɗin cewa zai aiko Adamu ya karɓar masa, yanzu ya yi nisa. Da magariba kuwa sai ga Adamu ya zo ɗaukar masa. Dama ina ta gudun kan Ummani ta shigo ɗakin ta gani. Tun daga wannan ranar kuma shi kenan sai yaya Nazifi ya ɗauke ƙafa daga gidanmu. Zuwa gaida kakama da ya saba duk ya daina. Kowa kuma sai cigiyarsa yake yi a gidanmu. Da an tashi sai a tambaye ni. Duk kuma sai na rasa amsar da zan rinƙa basu. Abba yake cewa ƙila ko yanayin kasuwar tasa ne, don ranar da ya je can wajensa sun gaisa. Don ranar ya je can gurinsa sun gaisa. Wata rana ma sai yaya Al'amin ya ce mana ai sun haɗu can shagon da yake. Kuma ya faɗa masa baya samun lokaci shi yasa bai leƙowa, amma yana gaisar da kowa da kowa. Ni duk sai na takura kullum cikin tunani. Kawai abin da zuciyata ta gama yankewa shine zan sanar da su Abba a mayarwa da Salim kuɗinsa, domin a kaf nazarin da na zauna na yi Salim shine zai yanke alaƙata da yayi Nazifi. Ni kuma ko kusa ba na son abin da zai raba zumuncinmu, domin kallo ɗaya nake masa da yayyena maza waɗanda muka fito ciki ɗaya. Domin kallo ɗaya nake masa da yayyena maza waɗanda muka fito ciki ɗaya. Don haka zan sanarwa da Salim tun wuri yayi Nazifi. Don haka zan sanarwa da Salim tun wuri idan ya ga.
Idan ya ga zai iya ɗaukar alaƙar mu da shi ko bayan aure shi kenan, idan ba zai iya ba kuma kawai sai ya rabu da ni. Bayan watanni sai ga Salim ya zo gidanmu. Ranar da ƙyar Abba ya amince na fita wajensa domin cewa ai ba haka aka yi da shi ba. Yanda aka yi ko da zai fara zuwa mu gaisa sai na yi kandi tukunna. Abba ya ta faɗa sosai yana cewa shi baya son irin haka. Dalilin da ya sa kenan ya ƙi karɓa kuɗin, amma kaka ya matsa. Ranar kuwa na samu damar nuna Salim duk wata shaidar da zai fahimci ba na son sa ko kaɗan. Balle sha'awar zaman aure da shi. Ban fito baki da baki na faɗa masa cewa ba na son sa ba, amma in dai shi mai hankali ne zai gane inda na dosa. Amma in dai shi mai hankali ne zai gane inda na dosa. Haka ya zo da manyan ledojinsa na Sahad Store guda biyu, amma na ƙi karɓa. Ko ban sanya aka yi ba, bayan kwana 2 da zuwan nasa Umma nake ce min iyayen Salim sun zo sun karɓi kuɗinsu.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks, wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.